سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina wa ‘yan uwa masu albarka barka da saduwa daidai wannan wuri mai albarka, yammacin Alhamis, daren Juma'a, 18 watan Rabiul Akhir, wata na huɗu jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da shekara 1445, wanda ya muwafaka da 2 ga watan 11 miladiya shekara 2023 in saka. Daidai wannan masallaci mai albarka, masallacin girma marigayi sarki Haji Gambo Mai Sa'a, Ubangiji ta'ala ya gama ransa da gafara. Don ci gaba da karatunmu na mako-mako a cikin littafin na mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatu Sheikh Dr. Salih bin Fawzan al-Fawzan. In masu saurare ba su manta ba, muna nan a cikin babi na farko cikin babuka guda huɗu da ya littafin ta kunsa, kuma muna cikin fasali na huɗu a wannan babi, fasalin da ke mana magana akan munafunci da kuma nau'o'insa. Bayan bayani da fashin baki dangane da shi kalmar munafunci kenan, abin da yake nufi a mahanga ta shari'a da kuma mahanga ta yare. Wanda a satin da ya gabata mun ji nau'i na biyu daga cikin nau'in wannan munafunci, wannan mummunan sifa da ɗabi'a, shine nifaqul amali, munafunci wanda yake na aiki, wanda yake ba nifaqul itiqadi ba, wanda bai shafi kudiri na zuci ba, a ayyuka ce wadda shari'a ta nassanta su akan cewa aiki ne irin na munafukai ko alamomi ne, wanda ya sifatu da ɗaya daga cikinsu to ya sifatu da sifa na munafukai, wanda ya tara su gaba ɗaya to ya zama munafiki tsantsa, kamar yadda ya tabbata a hadisin da malam ya kamala daga wanda Bukhari da Muslim suka fitar a cikin littafinsu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, wa man kana fihi khaslatun minhunna kana fihi khaslatun min an-nifaq hatta yada. Dabi'u, halaye guda huɗu, duk wanda ya kasance waɗannan ɗabi'u da halaye sun kasance tare da shi a lokaci guda, zala ce ya zama munafiki tsantsa ba mis. In an baka cigiya ko kwangilan nemo munafiki, kana kallon shi, kana ganin shi kawai, to riƙe hannun shi kai a baka kuɗin ka. Zala ce wanda ya kasance ya sifata da wata sifa cikin wannan sifofi, to ya kasance a tare da shi akwai wata ɗabi'a ko wata sifa ko wata hali daga cikin halin munafukai. Haka zai zauna da wannan duhu din, da wannan datti, da wannan sifa mummuna a tare da shi har sai in ya fita daga ita ko ya watsi da ita. Mazala ya kawo mana sifofin kamar yadda muka ji cewa duk wanda waɗannan sifofin suka tattara a kansa to ya shiga uku. Allah ya tsare mu da sifatuwa da su. Da daga ciki shine ƙarya a lokacin da mutum zai yi zance, daga ciki ha'inci a lokacin da aka ba mutum amana, sannan kuma in an yi alkawari a saba, idan an yi husuma mutum ya fajirci, yawa ya ce shi ba sulhu ba yafiya, yawa ya ɗauki mataki na Cusgunawa da ƙoƙarin tabbatar da dai sai an tafi a ba daidai ba. Shi kawai za ka ji suna cewa ai saɓani kaman igiya ne yana ɗaure aka tsinka shi. In aka tsinka shi aka zo aka kulla, ko da an kulla dai har yanzu bai zama kamar da ba, don har yanzu yana nan da wannan kursunan. Kana zuwa ka shafa, kana zuwa wurin wannan kullun sai ka ji. Saboda haka wai abu ne wanda yake ba a yafewa, ba a mantawa. Wato ko an yafe ba a mantawa. Haka nan dai yana nan an da riga an samu matsala. Allah ya azurta mu da sifa ta yafiya da mantuwa akan dukkan wani karbabiya da aka yi mana. Ko musamman za ka samu masu irin wannan ra'ayi, za ka samu suna tafiya ne akan saba musu, su ma saba musu a karan kansu. Wanda kaga wannan ya sha bamban da hali irin da mai gidanmu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In kaga yayi fada, idan shi yayi ja, yayi fada da tsawa, manzala in kaga yayi fada an keta alfarman Allah ne, amma in karan kansa ne aka saba, manzala bai da. To haka mutanen kirki suke. Shi yasa Allah saka malamu da alkhairi, ala ra'asihim Malam Abubakar Gumi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya sa na kyakkyawan matsayi. Cewa yayi duk wanda ya ji an zage shi, in ji shi ya rama mishi ma biya an gane, saboda ya san dole a zage shi. Ba wani a duniya da zai ce ba za a zage shi ba. To wanda ya zage ka, ai shi kenan, kaga ya rage maka ne, ya rage maka wani ɓangare na zunubin ka ne ai. Saboda haka a yau duk wanda zai buɗe baki ya faɗi bakan magana ko ya zage shi, to ai ya rage mishi zunubi ne, ya rage mishi zunubi. Ko kaga yana daga cikin me, yana ɗaya daga cikin karamomi da Allah ya kan ba bayinsa. Kana da rai, bayan ka rasu kuma a dinga rage maka zunubanka. Wasu zo su yi hausa sauka a kanka don wurin keta mutuncinka, a daidai lokacin kuma su rinka kwashe maka zunubanka. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da haƙuri. Domin karkata gaban wannan, malam zai tashi mana akan alfarqu bainan nifaqul akbar wa nifaqul asghar. Malam zai bambance mana akan waɗancan nau'ikan guda biyu ne kamar da ya saba. A lokacin da ya kawo nau'in shirka guda biyu, shirkul akbar da asghar, bayan ya yi bayanin kowanne sai ya bambance mana tsakani. Lokacin da ya kawo bayani akan kufrul asghar da akbar, shi ma sai ya bambance mana tsakaninsu. To nan ma malam zai bambance mana don mu gane kowanne da matsayinsa da bambance-bambancen da ke tsakanin kowanne daga ciki. Malam ya ce alfarqu bainan nifaqul akbar wa nifaqul asghar, bambanci tsakanin babban munafunci da ƙaramin munafunci. Na farko ya ce annan nifaqul akbar, lallai babban munafunci, nifaqul itiqadi, wanda ya ƙunshi bayyanar da musulunci a zahiri da fatan baki, amma zuciyar bawa ta kudurta aka san haka. Malam ya ce ya kharuju min al-milla, ya kharuju sahibuhu kenan min al-milla, yana fitar da mai yinta daga tafarki, daga addinin musulunci kenan. Yanan sahibuhu ya kharuju min al-milla ko ya kharuju sahibuhu min al-milla, yana fitar da mai yin sa daga cikin tafarki, daga cikin musulunci kenan. Kenan duk wanda ya kudurta aka san musulunci a zuciyarsa, ko da ya faɗi musuluncin so miliyan da fatan baki, da wannan ko ta kusa ko a nesa ba shi da alaka da musulunci. Duk abin da ake gani a zahiri wannan kawai kyalkyal banza ne, don ba za ta amfane shi. Kasancewar shi a cikin rukunin musulmai, kasancewar shi zai shigo masallaci da azo da la'asar, kasancewar shi zai zo ya kilemin cewa yana aiki na azumin watan Ramadan, kila har a lokacin da maza ke da rai a ce gashi nan ana jihadi a gan shi cikin rundunan, wannan bai sa shi ya zan wa'innan sa'ayin da hawa da saukan sun amfane shi kamar yadda suke amfanin sauran masu imani. Ba don kuma ba, saboda mai iyakan shi a zahiri, baɗinin shi aka san haka. To wannan shi ke sa mutum ya zan ba musulmi ba ko ya faɗi musulunci, saboda musulunci kuduri ne a zuci, sannan furuci da baki, sannan kuma ayyuka su tabbatar. Wanda shi ake ce ma imani. Ya ce wa nifaqul asgar, shi ƙaramin munafunci, la ya khruju min al-milla, baya fitarwa daga tafarki. Kenan wanda yake da ƙaramin munafunci, wanda in zai magana ya karya, in ya sifata da wannan sifa din ko ya alƙawari ya saba, to yana nan a matsayin shi na musulmi, sai dai a ce mishi fasiki. Me yasa za a ce mishi fasiki?
Fasiki ne da fasikancin shi da wannan saba ma Allah yayi. Musulmi ne, mumini ne da imani da yake cikin zuciyarsa. Saboda haka sai ya zama yana da wannan sifofin guda biyu. In aka lura ɓangaren ayyukansa da imani, kudurinsa na zuci, tabbatar da kasancewan Allah shine abun bauta kuma shine kaɗai wanda za a bauta ma, kuma a aikace ya tabbatar da haka, to sai ya zama da wannan ɓangare ta wannan janibin yana na matsayin mai imani. In aka zo kuma ta wancan ɓangaren barababiyar da bankauran ƙaryan da saba alkawarin, ɗaya cikin waɗannan ababuwa ɗin, to sai ya zama a lokacin kuma sai ya zama ta wannan ɓangaren sai ya zama munafiki. Kenan sai ya zama kamar sandar rake ne da ciwo a ciki. Ka siyo sandar rake mai gaba mai baka ba mai guda 10, kila wani sai ka ga a tsakiyan akwai ciwo. Gaga ba za ka kalle shi ka ce duka lafiyayye ba, ba za kuma ka ce duka ba kyau. Mai kyau ne a sama da ƙasa, amma tsakiyar shi babu kyau, akwai illa. Ko doya ko dankali wanda yake akwai sankara a ciki, wani gefe ban da wani. To haka shi ma wannan yake, sai ya zama ta ɓangaren abin da shafi imaninsa yana nan a matsayin musulmi, ta ɓangaren abin da shafi munafunci yana nan a matsayin mai wancan ƙaryan, yana nan da sifa ta munafunci. Allah ya tsare mu. Malam ya ce na biyu, annifaqul akbar ikhtilafu sirr wal alaniya. Shi babban munafunci sabawa ne na saɓoye da kuma sarari fil itiqad, saba ma ikhtilafu sirr wal alaniyah fil itiqad. Sabani ne aka samu, sabawa ne tsakanin kudirin zuci da kuma ayyuka na zahiri a abin da ya shafi kudiri. An samu saɓani a wurin kudiri ta zuci da kuma abin da bawa ke aikatawa a zahiri. Wannan shi ake ce ma me? Nifaqul akbar. Ya zama zuciyarka ta saba da zahirinka ko baɗininka ya saba ma zahirinka. Aka samu wannan ikhtilafi, aka samu wannan saɓani din tsakanin boyanka da bayyananka a cikin game da kudirin abin da ka kudurta. Me yasa ya ambaci haka? Saboda shi abin da ke zuciya shi ke bayyana a aikace. Yanzu misali, sai ka zauna ƙarfe 6:30, ƙarfe 5:30 sai ka fito, sai ka zauna a can da kalin a ƙofar gidan sarki ko kusa da nan wurin. Ka fito gidan ka zo ka zauna, kila ka tarar da masallaci a rufe, kowa ya zo wuce zai ganka. Lokacin da ladan ya zo ya buɗe masallaci, sai ka taso tsam, sai ka zo ka shigo masallaci. Kaga ashe fitowanka daga gida da zamanka a nan wurin, me kake jira? A buɗe masallaci. To yanzu ka shigo masallaci, yanzu ka bayyana da abin da ke mai kudurinka kenan. Yanzu fitowanka gida ashe masallaci ka nufu. In kai sallah ka koma ba, shikenan ka isar da mai niyyanka. To amma kuma a daidai lokacin kuma wani ya fito ya zauna a wurin, an buɗe masallaci shi bai shigo ba. An yi sallah an gama, ka wuce ka tafi gida, shi ma ya tashi ya tafi gida. Yanzu shi fitowan shi kamar ya tafi masallaci, amma masallacin ya zo. Ina tabbatar muku akwai wanda in an kira sallan magariba, in ya fito gidan shi ko in suka fito daga inda suke randa shawagi suke su randa bawar su koma gida. Kamar ya fito nan ya tsallako titi, sai ya bi ƙofar gari, sai ya shiga ta can, sai ya koma gida. A daidai lokacin da ake sallah za a dai ga shi akan hanya yana tafiya, amma ba zai sallan ba. To amma ya fito gida da niyyar me? Haka wanda za a tashe shi a ce tashi kai sallar asuba, in ya tashi sai ya ɗauki buta sai ya shiga bayi, in ya shiga bayi ya fito sai aka kaman ya shiga, sai ya zo sai ya tsiya ya ruwa a bakin ƙofa, sai ya koma ɗaki ya ci gaba da baccin shi. Yanzu kaga an gan shi ya ɗauko buta, wanda duk ya ɗauko buta an kira alfijir, me zai yi? Alula. To da ya je bayi ya fito sai ya tsiya ya ruwa ƙofar ɗaki sai ya shige. Kaga yanzu kenan kudirin shi ta zuci a lokacin da ya ɗauki butan nan ba ne ba sallah ba ne, kawai ya ɗauka ne don ya yi baba roƙo da butar, ba don ya sallah ba. Shi babban munafunci haka ne, abin da yake ɗauka kenan. Shi yasa zaka ga waɗanda suka yi imani da baki a zamanin Annabi sallam, To sun shigo musuluncin ne kawai da manufar kare dukiyarsu da jininsu, wai ba don su yi musulunci ba. Sun san idan ba su karɓi musulunci ba, to ba su da sauran shan ruwa, rayuwarsu na cikin haɗari, dukiyarsu ba su da tabbas a kai game da ba su da tabbas a kan rayuwarsu da 'ya'yansu da matansu. Me yasa? Saboda sun kwana da sanin cewa idan aka kaɗa kugen yaƙi za a yi musu diran mikiya, a murƙushe su, ko dai a aika da su makabartan tarihi, ko kuma a kama sa matsayin bayi a bautar da su, su da 'ya'yansu da matansu, ko kuma in sun mutu a kwashe dukiyarsu a matsayin ganima, kuma an kama su a kama su dukiyarsu a matsayin ganima. Suna tsoron haka ta faru da su. Saboda haka sai su ce sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah sallam iyakar. Amma abin da ke ƙunshi a cikin zukatansu kiyayya ne na ƙarke dangane da manzon Allah da kuma musuluncin da ya zo da shi da musulmai waɗanda suka yi imani. Malam ya ce wa nifaqul asgar ikhtilafu sirr wal alaniyati fil amal, shine saba ni ne da aka samu tsakanin me goyen sararinka ko baɗininka da zahirinka a wurin ayyuka kadai, dunal itikad, amma banda abinda ake ce ma al-itikad, kudiri na zuci. Abinda ke nufi shine shi imani itikadun ne wa qaulun wa amal. Shi imani kudiri ne a zuci da furta abin da ka kudurta da bakinka da kuma aiwatar da abin da ka kudurta ka furta da baki daga gabanka. Ka ce ka yi shaida cewa babu wanda ya cancanta abota masa sai Allah, ba mai cewa a yi sai shi, ba mai cewa a bari a bari. To Allah ya ce a yi kaza, Allah ya ce a bar kaza. To in ka ce ka yi imani da Allah a matsayin shi ne mai umarni da hani, za ka kiyaye dokokinsa, umarninsa da haninsa. To amma ya haramta ƙarya, sai ka ce ai ka yi imani da Allah, sai amma ka zo kana ƙarya. To kaga nan wannan aikin ya saba da me? Da imanin da ke cikin zuciyarka. Dan imanin da ke cikin zuciyarka ya hana, ya ce menene? Ba maganar ƙarya, ba maganar saba alƙawari, ba maganar cin amana, duk babu. Dan hana imani na hana haka. To tunda imani na hanawa, to kar a gan shi aikace. To an gan shi aikace, kaga zuciyarka ta saba mai daga mabunka, ƙudurinka ya saba ma ayyukanka, ko in ce ayyukanka sun saba ma ƙudurinka da zuci. To shi yasa wannan sai a ce mishi nifaqul asgar, ba nifaqul akbar ba. An gane ku? Saboda haka ya kamata a ce zuciyar bawa ta yi daidai, ko in ce abin ɗanwa zuciyar bawa ta yi daidai da abin da bakin shi ke furtawa, gaɓoɓinsa yake aikatawa. To a lokacin da aka samu saɓani tsakanin zuciyarka da abin da ayyukanka, gaɓoɓinka suke aikata da furucinka sun saba ma abin da zuciyar ta saba musu, ayyukanka na gaskiya, maganganunka gaskiya, amma zuciyar ta saba musu, ita ƙarya ta kudurta, wannan shine babban munafunci. Amma a lokacin da ayyukanka na gaɓoɓi ne suka saba ma abin da zuciyarka ta kudurta na gaskiya, sai ayyukanka na gaɓoɓi suka saba mata, to wannan imanin yana nan tare da kai. Wa'annan ayyukan ne suka saba ma abin da imanin take hukuntawa. To shine sai a ce wannan yana da munafunci wanda ake ce mishi ƙarami. Shi baya fitar da mutum daga cikin musulunci, wanda shi wannan saɓani aka samu ta wannan fuska din. Ina fata mun fahimta. Anna nifaqul akbar, mala ya ce babban munafunci, la yasduru min almu'min, la yasduru min mu'minin, shi baya fitowa daga mai imani. Ba yadda zaka samu nifaqul akbar ya faru daga wanda yake da imani. Dan duk wanda ya kudurta imani ya kimsa shi a zuciyarsa, to ai munafunci ba ta wurin zama. Dan me? Dan ba ta taba haɗuwa da imani. Da imani da munafunci ba ta taba haɗuwa a zuciya ɗaya, saboda zuciyarka abu ne kwara ɗaya, mahalli ne na guda ɗaya. Ka taba ganin inda ruwa suka haɗu da wuta a lokaci guda suka rayu?
Dole ɗaya ta da ɗaya. In kaga wuta na kamawa balbal, to ba ruwa a wurin. In ku gama ruwa a wurin sharkaf, to tabbas ba wuta, ba wuta. Shi yasa in ruwa ya kama sai a ɗibo wuta, in wuta ya kama kai sai a ɗibo ruwa mai a watsa mishi. Ana samun ruwan, ga ruwan ana gani, wato shikenan ruwan na kaiwa adadi na mamaye ƙarfin wutan, shikenan zai kashe wutan ai. In ko kaga an zuba bai mutu ba, to dama adadin ruwan ne bai kai ba, za ka ga alamar shi ba. Amma kana ganin ruwa a wuri, to shikenan ba yadda za ka samu wuta, saboda kishiyoyin juna ne. To haka imani da nufaci suke, kishiyoyin juna ne, ba sa haɗuwa su tafi a tare. Ɗaya na zuwa sai dai ya koyar ɗaya, ko dai imaninka ya kora munafuncin, ko munafuncin ya hana imanin zama a zuciya, shikenan mutum ya tafi a matsayin munafiki. Saboda haka idan dai har mutum akwai imani a zuciyar shi, babu yadda za a yi ka same shi da wancan nifaqul akbar, munafunci wanda yake fita a cikin musulunci, ke fitar da zuci a cikin musulunci. Wa amma nifaqul asghar, malam ya ce amma ita ƙaramin munafunci, faqad yasduru min mu'min, min al-mu'min, hakika tabbas ne tana iya gangarowa a same ta tare da mu'min. Zaka samu mutum mai imani yayi ƙarya, kasancewar shi yayi ƙarya ba a kore mishi imani. Saboda haka mutum ba zai ƙarya maka ce kai munafiki ne dan me kawai saboda yayi ƙarya ba, ai bai zama munafiki ba. Sai dai ka ce akwai me wannan sifa ce ta munafukai, ƙarya. Saboda haka kenan kana mai nasiha da jan kunni da nusarwa akan ya bari ki, amma ba ka hukunta shi dan mutum na ƙarya ka ce ai wani munafiki ne. A'a, wa ya ce maka munafiki ne? Har yanzu bai zama munafiki ba. Yawa, sai in waɗancan sifofin huɗu sun tabbata, to sai ka ce mai waɗannan sifofin munafiki ne. An gane? Shi ma har yanzu ba a ce ka ayyana ba ka ce wani munafiki ne ko wani munafiki ne, wani munafiki ne. A'a, sai dai mai sifa iri kaza munafiki ne. Ba a ce ka hukunta kowa ba. La yasduru wa amma nifaqul asghar fa qad yasduru min mu'min. Ko to mu'mini zai iya ƙarya, zai iya saba alƙawari, zai iya cin amana, duk zai iya. Saboda me? Saboda ai shi ba ma'asumi ba ne, shi ba ma'asumi ba ne, zai iya mai kuskure ne, shedan zai iya rinjaye shi, ci ƙarfin shi, ya aikata abin da yake kaba'irai ne. Amma tare da aikata abin da yake ce mai kaba'irai, yana nan a matsayin mai imani da raguwan imaninsa, zai zama fasiki ne ko fajiri da wannan aikin kadai. In kuma ya tuba, kaga shi ke Allah ya yi mana. Na huɗu ya ce annan nifaqul akbar fil galib la yatubu sahibu. Yace shi babban munafunci wanda ke fitar da bawa daga musulunci a galibi, malam ya ce la yatubu sahibu, me irin wannan nau'in munafuncin ba baya tuba, baya tuba. Shi yasa za mu ji malamai sun ikhtilafi wurin mashin za a yadda da tuban munafiki ko ba za a yadda ba. Dan mazuru ne maciyin kaza, sai ya zo ya ce shi ya tuba da jin kajin mutane. Shin za a yadda da tuban nan nasa? Don me? Duk lokacin da yake cin kazan ba wanda ya sani ai, sai dai a waye gari a gaba kaza. To sai zo ya ce ai shi ne yake cinye kajin nan, amma yanzu ya tuba. Shi ma bazuru ne ya cin kaji amma ya tuba. To ta yi wa ya tuban ya bari, ta yi wa kuma me ya faɗa ne kawai don ya samu me soft landing, ya samu karɓuwa a wurin mutane. Daga baya rinka zagawa kuma ya shiga da cin kajin, saboda ya riga ya yi tasiranta da cin kaji. To kaga in ma ya tuban, in wani mazurin ya je ci kazan ba aka waye gari ba kaza, za a ce me? Za a ce shi ne, saboda wani aiki ne wanda yake ake ba a gani. To saboda shi yasa suke da alaman tambaya, suke da rashin natsuwa da gamsuwa akan tuban munafiki. Su dan salula sun yi tuba ne, duk da ayan da ta suka akan sa ya kamata ce sun tuba ko, amma ya ba su tuban ba, haka suka mutu. Me yasa?
Saboda dama ai asali su sun furta musuluncin ba don su yi musuluncin ba ne, sun furta ne kawai don su ba jininsu da dukiyarsu kariya, su kore ne don su sha da karari. To haka munafiki yake, shi ma ta yi ba ya zo ne ya kore kawai don ya sha da karari, a yadda da shi a karɓe shi ya samu daman aikata wani zambanin ko wani abin da ya kama da haka. Shi yasa malam nan ya ce fil galib, kaga nan bai kora nadiran ba, kenan a iya samu ya tuba don baka korewa gaba ɗaya. Amma galibi in kaga mutum ya hau wannan tafarkin na wancan babban munafincin, to dama shi kwata-kwata bai da tunanin ma ya sallama sallamawa ta 100%. Saboda haka ya zaɓa ya rayu ya tafi, ba ya jin ko ya dawo. Shi yasa ta'ala can ya jiya mana su summun bukumun umuyun ne fahum la yarji'una, suka ce ilal islam. Su bebaye ne, kurame ne, makafi ne daga gaskiya. Su bebaye ne daga faɗin gaskiya, ba sa faɗi. Kurame ne daga jin gaskiya, ba sa ji, bi ma'ana ko an gaya musu ba sa yadda su yi aiki da shi. Makafi ne daga ganin gaskiya, ko sun gani ba sa yadda sun gani. Da Allah ce to la yarji'una, ba za su taɓa dawowa zuwa ga hanya madaidaiciya ba, za su taɓa dawowa zuwa musulunci ba in dai munafiki ne. Saboda haka ko malam da ya ce fil galib la yatubu sahibuhu walau taba, akwai hujja da yake da shi ai saboda wancan nasi din. Amma tare da haka sai ya ce fil galib dan kare rufe kofan gaba ɗaya, dan baka shiga tsakanin bawa da ubangijinsa ko ina fata an gane. Saboda ka tayi ƙarƙashin rahama na Allah madaukakin sarki wani munafikin Allah ya nufe shi da shari'a ya shirye ya dawo. Shi yasa malam sai bai rufe kofan ba, sai ya ce bil galib la yatubu sahibuhu walau taba, ko da ya tuba ma to faqad ikhtalafa fi qubuli tawbati. Hakika malamai sun yi saɓani wurin karɓar tubansa, shin za a yadda kamar yadda barawo in ya ce ya tuba ya da sata, za a yadda ya tuba da sata misali, kamar yadda kafiri in ya ce ya tuba da bautan gunki, mushriki ya ce ya tuba da shirka, ya zo ya yi shela da mu yake kaza, muna kaza, muna kaza, amma yanzu Allah ya shirye mu mun bari, mun dawo cikin yan uwanmu musulmai masu imani na gaskiya, mun watsar da kaza da kaza. Za a ce barakallahu masha Allah, ku za a yi murna ko a karɓe shi hannu biyu ko dukkan wani kyara da inkari da ake da shi a kansa duk zai sauka a zukatan mutane. Ba haka ba ne? Lokacin da aka yaƙin Badar, Umair bin Wahab kan ya musulunci take malamai suke mishi shaitanin jahiliya. Haka Khalid bin Muhammad Khalid ya kawo a cikin rijalul wal shi ya ƙirga saƙon annabi a yaƙin Badar. Da aka yi yaƙin an kama ɗan shi a matsayin fursunan yaki. Ya baza sharri na ƙarke, duk inda sharri ya kai to ya kai masharranci shi a lokacin jahiliya. Faɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yaɗa sharri da takura ma musulmai, yana daga cikin 'yan sahun gaba. Shine suke mishi take shaitanin jahiliya kan ya musulunta kenan. Da ya musulunta suka ce hawariyar islam. To ai bayan an gama yaƙi, koran yaƙi ya lafa, an ko sun koma Makka da borin kunya. Sau da shi da su Abu Sufyan, shi ma kan ya musulunta ya haɗu da Abu Sufyan ya cikin damuwa da tashin hankali akan tasgaro da suka samu da irin barnan da aka yi masa. Shi ma za mu tattar da mu je mu suka tattauna akan wannan matsalar. Ya ce shi yana da dabarar da zai yi je kashe manzan Allah, shi Umair bin Wahab. Amma abu biyu yake ji, abu ɗaya yake ji, biyu kai. Ya ce na farko bashin da ake bin shi, ya san inda ya je kashe manzan Allah tabbas ya san shi ma kwanan shi a kare, amma ya sallama ya sacrifice ran shi. Amma babban matsalan wa zai biya mai bashi, kuma iyalansa wa zai ɗauki nauyinsu. Abu Sufyan ya ce in dai wannan ne matsalar, ba matsala ba ne, zan biya maka bashin ka kuma zan ɗauki nauyin iyalinka. Ya ce to shi ko ya yi alwashi zai je Madina sai ya kashe manzan Allah a tunanin shi ba a lokacin. Ya ce amma wannan sirri tsakanina da kai. Ya ja kunnen Abu Sufyan, ko na fita gida ka gaya mu kowa, ko ka ji an ce Muhammad ya mutu, kaka ce ni na kashe, kawai ka ja baki da shi, duk abin da ya faru ba kuma kaka ba kowa labari, duk yadda ya faru, na dawo ban dawo ba ruwanka. Haka ya je wasa takobin shi, ya gyara ta, te kaifi ga yawa jini na wuce, ya soka ta a cikin kube, ya hau dokinsa. Khalid bin Muhammad Khalid yake cewa haka fa mutumin nan ya keto daji ya biyo garin Madina, ce itatuwan fa da ke daji suna kallon shi, wai yanzu wannan za shi kashe manzon Allah ne. Haka ne ya keto Madina, yana shigowa sai na Umar da yake intelligent ne, kaga sabanin mu a yanzu. Umar na hango shi da yake intelligent ne, sai ce kai kai kai, ga wanda ya ƙirga mu a yaƙin Badar ce. Ya ce ku kamo shi. Ya sa sabai suka ci kukuyo shi. Shi kuma ba ta da kura ya biyo sai ce to amma ni ba mai ranku da ni, ba gurin ku na zo ba, gurin shugaban ku ne. Ya faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ku ƙyale ni. Kaya kaya kaya, to manzon Allah na yi. Sai suka zame da shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu mu kuma muka ga wani bako mai alaman sharri sharri, za mu kalle shi ne kawai mu ce Allah shi kyauta, mu ci gaba da sauran. Ba za mu yi alatin ƴan uwanmu ba, balle mu yi alatin jami'an tsaron da suke kusa da mu, balle a ɗauki wani mataki a sa ido. Haka ne, duk abin da ka gani bai ruwanka, bai shafe ka, kawai za ka wuce a ruwanka. Wannan zaman ba daidai ba ne. Sai wani abu ya faru, sai daga baya ka ringa cewa ai wani ya ce ai nan aka ga kaza, ai nan aka ga kaza, ai nan aka kaza, ai ko sun zo lokaci kaza, ai ko nan suka yi ta kaza. Kaga ana gani, amma me da yake kawai kowa zaman yan murna ake kawai. Allah ya tsare mu, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, Allah ya mana katangar ƙarfe daga sharrin miyagu. To suka je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda nake so mu je kenan. Da suka je suka zauna, manzon Allah ya ce me ya zo da kai? Ya zauna yana fesin manzon Allah dan tattaunawa za su. Ya ce na zo ne akan ɗana da kuka kama a matsayin fursunan yaƙi, in tattauna in je yadda zan karɓe shi. Manzon Allah ya ce to wannan takobin dai ka zo ne, wannan takobin nauyin ka ba. Me na kana zuwa takobi? Kai da ka zo a yi dialogue, to ina mai takobi? Mutum ya zo ya ce ya zo yi magana da kai amma da bindiga a rataye, ya ɗauko bindiga ya ce ya zo ku tattauna ku yi sulhu, amma ya zo da bindiga. To me na zuwa da bindiga? Ai ba ije makami ba kenan. Ya ce yawwa, ya ce na samu damar da nake so. Shi manzo Allah ya buɗe mishi wani ƙofa ne, ya sa hannu ya zaro takobin ya mishi zuwa ɗaya. Haka ya kurta a zuciyar shi, ya sa hannu yana girgiza takobin zai jawo. Ya ce wannan takobin Allah wadanta ba da ita ne kuka ci nasara akan ma yaƙin Badar ba. Yana fara girgiza, Umar ya taɓa hannun ya riƙe, intelligent ɗin ke, ya riƙe hannun ya cire ta akan takobin, ya sa ya zaro takobin ya ba da aji. Ya kira sahabbai ya ce ku zo ku tsaya nan, ku zara takobin ku, yana motsi mai ƙarfi ku cire wayan shi. Ne ya san masharanci ne a lokacin. To kaga haka suke tafiya. Sai manzon Allah ya ce to ina labarin da kuka yi da abokin maganar ka a ɗaki? Sai sun kuyar da ya dago sai ya ce na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, shi din ne ya baka labari. Na? Shi dai Umair bin Wahab din, na rantse da wannan da ya aiko ka da gaskiya. Wa ya aiko shi? Allah. To Allah ne ya baka labari kuwa, tunda ya san daga shi sai Abu Sufyan suka ya daki, kuma daga nan ba su yi magana da kowa ba, Madina yayo ba kuma wanda ya wuce shi akan hanya. Kuma ya san Abu Sufyan ba zai aiko wani wakili ne ba zaka gaya ma ya zo ya gaya manzon Allah cewa ga Umair bin Wahab, dan ya san jirgi ne ta kwaso su. To in ban da Allah wa zai gaya mai? Shikenan. To kaga zuciyar shi ya zo a matsayin mai kafiri cike da sharri. A duniyar sharri ba sharrin ta kai wannan wanda ya fito zai kashe manzon Allah. To sai manzon Allah ya ce to ka musulunta. Ya ce ba zai musulunta ba. Yake kuma ya buga ya buga, manzon Allah ya ce to ku ƙyale shi. Aka sake shi ya tafi, ya je bayan gari ya watsa ruwa a cikin shi ya dan wanka, sai aka kuma gashi nan fa ya dawo.
Ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah, kuma ya musulunta. Yanzu abin ya ɗaure wasu daga cikin sahabbai kai, to kai da aka ce ka musulunta da zaka ki, kuma sai yanzu ka musulunci. Ce ƙwarai da gaske, na san dalili. Ya ce ai ɗazu ina ƙarƙashin takobin ku ne, ba Umar ya ce ku zagaye shi ko in yi motsi mai ƙarfi ku cire wayar shi ba? To shi yasa na ce ba zan yi ba, saboda in labari ya koma Makka a ce ga abin da ya faru ga kuma sakamako, za a ce ni matsoraci ne, tsoron ku na ji na musulunta. Amma da kuka bani yanci na suka tafi, na tafi na dawo da kaina, babu wanda ya isa a duniya yau ya ce tsoron ku na ji na musulunta. Tsoron Allah kadai na ji na musulunta, amma ba da ku ba. Umar ya ce daga lokacin sai na ji na kusan shi fiye da wasu cikin ‘ya'yana. To shi kanshi Umar bin Wahab ya je yana cewa, yana maganar zuci, wai yanzu waɗannan wasu irin mutane ne, yana nufin sabon annabi. Wannan addinin wani irin addini ne? Yana nufin musulunci. Yanzu sun gaskata, sun yadda, ko da ƙarya ne musu, su sun amince, sun amince. An gane? Saboda haka haka yaje yana ta wannan. To kaga yanzu abinda zuciyarsu suke kudurtawa ko kaga ya tuba, kaga kafiri ne, dama can an san kafiri ne ko? To amma yanzu da yazo ya ce ya tuba, to shikenan sai musulmai suka yi da ya tuba, suka karɓe shi hannu biyu, suka yi munna, suka yi madalla da shi. To kaga ai shi ba munafiki ba ne, shi ya fi sauƙin sha'ani, shi ya fi sauƙin ya ce ya tuba ɗin. To shi yasa su ma munafikin wasu malamai suke cewa ta iya yiwa ya tuba, in ya tuba kuma Allah ya karɓi tuban shi. Ana fi ganewa. To amma dai matsalar shi yana da wuyan sha'ani ne ai shi munafiki fuska biyu ke da shi, yana da wuyan sha'ani, ya fi wuyan sha'ani akan mai imani, shi yasa da akan kafiri kai. Shi yasa da ka zauna da munafiki wanda ka zauna da kafiri. Dan kafiri ka san waye kake zaune da shi, zaka ɗauki dukkan mataki, ba za ka sake ciki tsumma da randa da shi ba. Shi ko munafiki yana nuna maka shi naka ne, kafin kai haka sai maka illar da baka tunani, saboda ba za ka taɓa tunanin zai maka wani abu. Yanzu ai munafiki shine abokin gaban da ka sani, munafiki kafiri kai shine abokin gaban da ka sani, munafiki shine abokin gaban da baka sani ba. To waye fi illa? Wanda baka sani ba. To shi yasa wuyan sha'anin su yana da yawa. Malam yake cewa okay, la yatubu fa ghaib walau taba faqad ikhtalafa fi qubuli tawbatihi inda al-hakim. Saboda haka akwai saɓani game da karɓan tubansa in ya tuba. Saboda haka idan ya tafi ya ce ya tuba, to wasu sun saɓani, wasu na ganin za a karɓi tubansa, wasu ka ce ba za a karɓa ba. Me yasa? Saboda wancan dalili. Bi khilafin nifaqul asghar, sabanin munafici wanda yake ƙarami, fa inna sahibu kad yatubu, hakika mai shi zai na iya tuba, ya tuba ila Allah, yana tuba zuwa ga Allah. Mutum na ƙarya zai zo ya tuba ko? Mutum na ha'inci zai zo ya tuba, mutum na yaudara zai zo ya tuba, da duk sauransu. Fa ya tuba Allahu alaihi, Allah sai ya karɓi tubansa. Yace kala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, babban malamin musuluncin nan Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala ya ce wa kathiran ma ta'aridu lil mu'min shu'batun min shu'ban min sha'ab an-nifaq. Yace da yawa wani darsani daga cikin darsanan munafunci yana ɗarsuwa a zuciyar mutane. Wani dosa ne, wani yanki daga cikin yanki na munafunci yana bijiro ma mumini mai imani a zuciyarsa. Sun mai tuba Allah alaihi, sa'annan Allah madaukakin sarki sai ya karɓi tubansa. So da yawa haka na faruwa, sai zuciyarka ta raya maka wani abu, ta kudurta maka wani abu, ba ma wai munafunci ba, zuciyarka za ta kudurta maka wani abun da ke kafirci ne ma wallahi. Sai ka kawai ta sawwala maka wasu wasin shedan ke, sai ya sawwala maka wani abu na kafirci, wallahi inda kafirta shi to da ka fita musulunci. Sai ta sawwala ma mutum, ta ɗarsa mishi wani abu Na daga munafunci a zuciyarsa. Sun mai tuba Allahu alaihi, sannan sai Allah ya karɓi tubansa ta hanyar me? Ta hanyar koranta da zai yi da ikhlasi, ta hanyar fatali da zai yi da ita da sauran imani da ke cikin zuciyarsa, ya ƙi ba ta wurin zama ta zauna. Ai darsuwa ne ta hau kai fatali da ita, shikenan ta rabu da ita. Yi wannan abin da ya faru, rabbana la ta'khidna, rabbana wala tuhammil alaina, wa rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, ko wa'fu anna waghfir lana. Malam sai yake cewa kada yaridu ala qalbihi ba'd ma yujibu nifaq. Haqiqa inji Ibn Taymiyya, wani abu da yake hukunta mutum ya zama munafiki yana gangarowa, yana ɗarsuwa a cikin zuciyarsa. Wa yadfa'u Allahu anhu, Allah madaukakin sarki ya tunkuɗe masa wannan. Wal mu'min, Ibn Taymiyya ce shi mu'mini mai imani yubtala bi waswasin shaytan, Allah yana jarabtan shi da waswasin shaytan. Shaytan ya sawwala maka saboda me? Saboda dama shi shaytan, mazala yana cewa yana tafiya a jikin mutum, yana gudana a magudanar jini. Me yasa? Saboda sinadarin da Allah ya halicci shaytan da shi wuta ne. Wani irin wuta? Wutan da bature, harshen wuta wanda bature ke ce mishi flame. Wannan zaka gan shi in ka kunna kendir ko to kamar ka kunna kendir, wannan wutan shi ne sinadarin da aka halicci shaidan da shi. In ka kalle shi da kyau zaka ga yana tafiya, yana sauka, yana kamar yana motsi, ko fitilan kwai ne zaka ga yana haka haka haka. To me yake sa ya haka? Iskan da ke ciki ne. Saboda haka kana rufe iska, in babu iska ai ba zai kama ba, zai mutuwa zai. To shi yasa yake da daman shiga cikin ɗan adam ya bi hanyoyin jini. Kuma babban camba ko gaba da ke harba jini shine zuciya. To saboda haka zai biya gangara ya je ya riƙe zuciyarka, sai ya je ya sanya mata wasu wasu. Akwai wata gaba a cikin zuciyar, yana zuwa in ya taɓe ta sai ya sanya mata wannan wasu wasan. Kawai sai ka ji wani abu ya sawwala a cikin zuciyarka, sai ka ji zuciyar tana gaya maka wannan abin, tana sawwala maka wannan abin mummuna. Idan ma aiki ne, ta rinka ziga ka, ta rinka sawwala maka aikata, ta rinka gaya maka aikata. To in haka ta faru, to ana jarabar mumini da irin wannan. Wa bi waswasil kufri, haka nan kuma ana jaraban shi da waswasi irin na kafirci, a ɗarsa maka wani zuciyarka ta ɗarsa maka wani abu, allati yudhiku biha sadru, wanda zuciyar mai imani take yin kunci saboda ita. Ka ji ka samu kanka cikin wani tashin hankali da damuwa. Wannan alama ne na cewa akwai imani tare da kai. Idan babu imani, mutum ba ko damuwa bai yi. Wani ma daga nan kawai sai ya sabu zance ya tashi wani ya dinkara ciki, shikenan ya faɗa duk abin da ya faɗa. Shi yasa duk yadda wani abu zuciyarka ta sawwala maka wani abu ta yunkuro, to ka tauna, kai nazari kafin ka furta shi. Wani abu in ka furta, annabi yake cewa mutum dan adam zai furta wani zance wanda bai waiwaya ya lura da munin da take kunshe da shi ba, face sai ta yi darke da shi a cikin wutan jahannama. Furci kawai, wannan furci kafirci ne. Saboda haka matsalar suke. To Allah yana jaraban mumini da irin waɗannan waswasin da waswasi na kafirci, allati yudhiqu biha sadru, kama qala sahaba, kama yadda sahabbai suka kai kuka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullah, inna ahduna, lallai ɗaya daga cikin mu, la yajidu fi nafsihi ma la in yaharra min as-sama. Wani zuciyar tana ɗarsa masa, yana jin wani abu cikin zuciyarsa abin da a ce ya faɗo daga sama ilal ardi zuwa ƙasa, a habba ilaihi, wallahi shi ya fi soyuwa a gare shi min an ya takallama bihi, akan ya furci, ya furta wannan zance din, ya furta wannan abin da zuciyarsa ta ɗarsa masa. Wallahi wani lokaci sai zuciyar mutum ta furta mishi ma ya zagi Allah. Duk wannan na daga cikin sharrin zuciya da shi ta kulla maka wani abu na kafirci, ta kulla maka wani abu na shirka. Duk wannan barbabiyar, duk wannan kalmomin na shirkar da duk zaka ji wani lokaci ana faɗi, duk daga ina ne? Ba daga zuciya ba. Daga zuciya take fitowa, zuciya take sawwalawa faɗa. Sai me?
Kai kuma sai mutum ya faɗa kuma yana jin ba matsala ba, yana jin ba matsala ba. Allah ya tsare. Ya ce kala fakala, sai manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya amsa musu yana cewa zalika sarihul iman, wannan ai imani ne karara. Wani abu ya sawwala a zuciyarka mummuna, amma ka gummace ka faɗo daga itaciyar dabino, ka faɗo ƙasa daga itaciyar dabino, shi ya fi alheri akan ka faɗa. Wannan alama ce ta imani. Saboda ka duk yadda zuciyarka ta kulla maka wani abu mummuna, to ka ya fice ka watsa, kada ka kuskura ka faɗa. In baka faɗa ba shikenan ka tsira, amma da za ka furta to kuma nan an samu matsala. Da za ka furta an samu matsala. Shi yasa wajibi ne, haka manzo Allah ya ga Mu'adh bin Jabal, zan ce wajibi ne mu kiyaye harshen mu, kamar yadda manzo Allah ya ga Mu'adh bin Jabal ya ce kuffa alayka hada, ya riƙe harshen shi ya ce to kai kaffa kaffa da wannan, ka kiyaye shi, kai hankali. Shi yasa ba haushe ma da ya zo yayin karin magana shi ya ce baki shi ke yanka wuya ko. Saboda haka abin da ke nufi shine zaka faɗi wani magana wanda za a sarƙafe ka da shi, wanda zai iya kai ka ne, zai iya kai ka lahira, zai sa ya zama kayi ne ka samu matsala a rayuwarka. Saboda haka shi harshe ciki malamai su haushe ka cewa an yi shi ne ba kawai don a adana tuwo ba, don a adana magana ne ko. A taƙaice dai a tauna kafin a furta. Rashin taunawa to matsala ne. Allah ya tsare mana imanin. Malam ya ce wa fi riwayat, a cikin wata riwaya, ma ya ta'azama an ya takallama bihi. Kenan inna ahadana la yajid fi nafsihi ma ya ta'azama an ya takallama bihi. Lalle ɗayan mu yana wani abu na ɗarsuwa a cikin zuciyarsa, abin da yake mishi wahala, yake ganin nauyi da girman furci da wannan kalma ɗin. A gurin shi ya furta wannan kalma ba abu ne mai sauƙi ba, ba ma zai yi ba. Saboda haka zai shiga cikin tashin hankali da rashin natsuwa a ce shi ya faɗi wannan, yana jin nauyin ya faɗa saboda abin da kalmar ta kunsa, ko saboda abin da waswasin ko ya ɗarsu a zuciyarsa na muni wanda ba zai iya faɗan shi ba. قال الحمد لله الذي رد كيده إلى وسوستي. Yace alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, alladhi radda kaidahu ila waswasati, wanda ya maida kaidin shedan zuwa ga waswasi kawai. Kenan ya sawwala maka wani abu a cikin zuciyarka ba tare da ka furta shi ba, ko ba tare da ya sa ka saki layi ba. Ai husul hadal waswasi ma hadhihi karaha. Me yake nufi? Ai faruwan wannan waswasi din tare da wannan ki da kyama da jin nauyin furta su da bawa yake samun kansa, wanda wannan kyama da ki al'azima wanda yake mai girma ne, wa daf'uhu anil qalbi, da kuma tunkuɗe shi daga zuciya. To huwa min sarihil iman, wannan yana daga cikin imani, abin da ke nuni akan imani karara. Saboda ka koda zuciyarka ta sawwala maka wani abu mummuna, to kawai abin da ke kanka shine kanka furta, ka nemi tsari, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In na kafirci ne ko shirka ko abin da zai sa ka rabu da imaninka, ga suratul ikhlas ne, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ka kori shedan da wancan isti'aza din, ka ƙara jaddada imaninka da Allah madaukakin sarki da kore mashi dukkan wani abokin tarayya da shirka da wannan surar. Allah ya samu dace. Malam ya ce wa amma ahlun nifaq al-akbar, amma ma'abuta munafici wanda yake babba, wanda suke fita daga cikin musulunci, fa qala Allahu fihim, Ubangiji ta'ala a cikin suratul baqara ya faɗa ma ne game da su, summun bukumun umuyun. Summun su kurame ne. Malamai suka ce ana simal haq, daga jin gaskiya, ba sa jin gaskiya. Duk yadda ka zo kana wa'azi, duk yadda mai wa'azi ya zo, duk yadda manzo Allah ya zo, duk fasaha manzo Allah in ya zo yana bayani, wallahi ba sa ji. Ba rashin ji ba, a'a, suna ji, ji na rashin me yadda da gamsuwa.
Ai yanzu duk duniya ba wanda zai ce bai san wa'azi ba, ba wanda zai ce bai san gaskiya da ake faɗi ba. Wallahi suna ji, amma ne sai su ƙeƙashe kunninsu su ƙiyar. Wani saboda san rai, wani saboda wani dalili dai na a kore kawai a sha da ƙarari. Sun sani suna ji, amma me su kashe kunni. Bukumun, bebaye ne. Malamai suka ce a nan nutq bil haqq, daga furta ko faɗan abin da ke shine gaskiya. Sun san gaskiyan ga inda take, amma ba za su gaya mutane ba. Sai su kabe akan abin da yake barna, su kabe akan abin da ke ƙarya, su ki sallamawa. Umyun, kuma makafi ne daga ganin gaskiya. Ba gaskiyar ne ba sa gani ba, suna ganinta amma ba sa binta, ba sa binta. Zai su ta dawaro kawai su sauka akan titi su bi daji. Aka ce ga hanya na, su ce ina ne hanya, ai su ba su bayan suna gani ba za su bi ba. Shi yasa yan wuta Ubangiji yake ba mu labarin su, Allah ya tsare mu da su. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Suka ce law kunna nasma'u, da mun kasance muna ji. Su kurame ne, kurame ne a duniya, da kunnin su raɗau suna jin maganar kowa, amma ji na kin amincewa irin jin Banu Isra'ila, samina wa asaina. To shine shi suka ce law nasma'u, da mun kasance muna ji. Wani ne ji? Sima'ul qubul, ji na karɓan abin da aka gaya mana. Aw na aqilu, ko muna hankalta. Mahaukata ne? A tarihi su an gaya mana suna yawo a juji ne suna tsince tsince? A'a, ai ma cewa suke lauka da khairan ba sabaquna ilayhi, saboda suna jin su ne mawadata, su ne manya, su ne masu daraja da girma ko a duniya ba. Amma to a lahira za su ce law kunna nasma'u aw naqilu. Kaga ba mahaukatan ba ne, ba kuma mai kurame ba ne. To nan da aka ce summun bukumun umyun, suna da kunnuwansu suna ji, suna da bakinsu suna magana, suna da idansu suna gani, amma kaka ba sa amfani da waɗannan gaɓoɓin wurin yin ma Allah madaukakin sarki da'a. Tunda abin da suka zaɓa kenan, Ubangiji ta'ala ya ce fahum la yarji'una, su saboda haka ba za su komo zuwa ga musulunci ba. Shi yasa malam ya ce ai ilal islam fil batin, ba za su komo zuwa ga musulunci ba a cikin zukatansu da zuciyoyinsu. Saboda haka duk da yake zahirin jikinsu ya shiga ya nuna a zahiri, to amma zuciyarsu tana nan a cikin kafirci. Zuciyar ba za ta fito ba ta zo ta haɗu da wa'innan ayyuka na gaban jiki, sai zuciyar sai ta saba ma zahiri. To wannan shi yasa suka zama cikin kafirai. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, a cikin kafiran ma suna can da ban kasa a wuta. Allah ya tsare mu. Wa qala ta'ala fihim, kuma Ubangiji ta'ala ya faɗa game da su a cikin suratul Tauba, awala yarawna, shin wai su ba sa gani ne yadda Allah madaukakin sarki yake jaraba su, cewa annahum yuftanuna fi kulli amin, Ubangiji ta'ala yana fitinan su, yana aiko musu da masifa da bala'i a cikin kowane shekara, marratan aw marratayn, sau ɗaya ko sau biyu. Malamai suka ce yuftanuna a nan Allah yana fitinan su da me? Da cututtuka, da yunwa, da fatara, da talauci. Haka za a dinga saukan musu da shi, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan. Sun malaye tukuna, tare da haka ba sa hankalta, ba sa yin nazari, ba sa natsuwa. Hakan baya sa su dawo su yi tunani su canza daga hali da matsayin da suke kai mummuna zuwa ga hali na ƙwarai da yanayi mai kyau lafiyayya, wanda Allah madaukakin sarki zai dawo musu da arzikin su, la in shakartum la azidannakum. Su ina sun malaye tukuna, sannan ba sa tuba daga wancan haukan da bankauran da barbabiyan da wancan saban da wancan miyagun ɗabi'u ɗin, ba sa tuba daga gare shi. Wala yadhakkaruna, kuma ba sa wa'azuwa. Dukkan wani nau'i na aya na Alkur'ani na rahama, dukkan wani nau'i na narko da aka ambata ga duk wanda suka saba ma Allah, ba sa izina da shi. Dukkan wani rahama da aya ta zo na rahama da jin kai da tausayi da Allah ya tattala mu waɗanda suka bi umarninsa, ba sa izina da shi, ba sa kwaɗayin rahaman Allah ɗin, ba ruwansu da tsoron azaban Allah. Sun ɗeba tsammani daga rahaman Allah kwata-kwata. Dan me? Sun zaɓi su tafi a kife, su tafi a alƙuru. Allah ya tsare mu.
Yace qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, malam ya ce babban malamin nan Ibn Taymiyyah, Allah ya mishi rahama, ya ce wa qad ikhtalafa ulama, hakika malamai sun yi saɓani fi qubuli tawbatihim, game da karɓan tuban munafikai. Munafikai lamba ɗaya, irin wannan munafincin da aka siffata su da wannan sifa, summun bukumun umuyun fahum la yarji'una, nifaqul itiqadi ko nifaqul akbar, wanda baɗinin su ke saba ma zahirin su. Ke qulubi tawbatihim bil zahir, zahir. Malamai sun yi saɓani wurin karɓan tuban su a zahiri, cewa sun za a yadda ko ba za a yadda ba, za a karɓa ko ba za a karɓa ba. Me yasa? Li ƙauna zalika la ya'lam, saboda tuban munafiki ba wanda abu ne wanda yake ba wanda zai sani, saboda abu ne wanda ya shafi zuciyar shi. Zai iya ɓoyewa a zuciya ya gaya muku ai yanzu na tuba na ne munafiki munafunci, amma yana nan a matsayin munafiki shi. Kawai ya gane an gane shi ne, yanzu yana so ya samu natsuwa, sai ya zo ya yi itirafi ya ce ya tuba. Ya ce zalika la ya'lamu li kauni zalika, kasancewan hakan la ya'lamu, ba wanda ke sani, idhum da'iman, domin me? Domin su ai munafukai kowane lokaci, safe, rana, yamma, yazharuna al-islam, ai suna bayyana musulunci ne, kuma a tare da cewa a lokacin munafukai ne. To dama ai sifar su ne na zahiri, sifar ta ɓoye ita ce ta mai da su munafukai. Yanzu sun ce sun yadda sifar ta ɓoye, waye san sun yadda gaske? To shi yasa malamai suka saba, wasu na ganin a karɓi tubansu, wasu na ganin ba za a karɓi tubansu ba. An gane da kyau. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu, Allah ya raba mu da wannan sifa ta munafunci. Yasa Umar dan Khattab, Allah shi kara masa yadda, yake da wani tan addu'a wanda kusan kowane lokaci yana yi. An gane, tashabbahu bil kirami in lam takunu mithluhum. Addu'a ce wacce take tana da amfani sosai. Allahumma tahhir qalbi min an-nifaq. Yana cewa ya Allah, ka tsarkake zuciya na daga munafunci, wa amali min riya, ya Allah, ka tsarkake aiki na daga riya, wa lisani anil kadhib, ka tsarkake aiki na a harshe na kuma daga yin ƙarya. Wannan addu'a ce wanda ya kamata a ce kowa ya mai da hankali wurin yin ta, aƙalla a duk sallolin ka ya zama kana wannan, a duk sallolin ka ya zama kana wannan addu'a. In Allah ya karɓi mutum, kaga zai tsare maka zuciyarka, ya tsarkake maka zuciyarka, kuma Allah zai kiyaye maka harshenka. Ba ruwanka da waɗancan barabaɗe wanda sifofi ne na munafunci da sauran kaba'irai ta harshe, munkar da basha dukka, kamar da mai ahali yake cewa wajibu alaihi, ya wajaba a gare shi hifzu lisanihi anil fahsha'i wal munkar. To sai Allah ya kare maka harshenka, sannan kuma ayyukanka sai Allah ya taimake ka da ikhlasi. Duk wani aiki da zaka yi ya zama kai dan Allah, wanda shi ke hukunta cewa Allah madaukakin sarki bisa rahamansa kuma sai ya karɓa ya baka lada. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya tsarkake mana ayyukanmu, ya kare mana harsunanmu daga yin ƙarya, ya tsarkake mana zuciyarmu daga munafunci. Dukkan mu nan kowa da bukatun shi, Ubangiji ta'ala, muna tawassuli da sunayen ka kyawawa da sabobin ka madaukaka. Allah madaukakin sarki, ka biya mu kowa bukatunsa. Duk abin da ke damuwa mu, Allah madaukakin sarki, ka kauda mana shi. Allah madaukakin sarki ya shirya mana zuriyar mu gaba da baya. Allah madaukakin sarki ya kyautata rayuwar mu gaban mu da bayan mu. Allah madaukakin sarki ya rufa mana asirin mu. Allah madaukakin sarki ya azurta mu arziki mai amfani, ya ba mu aljanna, ya tsare mu daga azaban wuta. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.